Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Ciyaman, Rahina fa ta yi ƙoƙari. Ashe tana da fasaha haka?
Kai fasaha kawai ka gani, ba ga ƙwarewarta ba. Har duk cikinmu nan babu mai ƙwarewarta.
Kuna ta cewa wani ta iya wasa. Ni kaina idan na samu wannan damar sai na yi abin da ya fi haka.
Wa, ba dai a duniyan nan ba sai dai a lahira.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan.
Allah ba marubucin na haƙuri da darakta ɗin nan, su ya kamata a ba wannan makin ba Rahina ba.
Kai to ya isa haka. Kuma tafa ma Rahina. Alhamdulillahi, yau rana ce da bara mu manta ba, mun fara samun babban actress daga cikinmu. Wannan rana ce babba da muna da hali da mun haɗa mata babban shagali. Mu ci mu sha mu cashe mu nuna farin ciki ga wannan jaruma namu Rahina. Amma kasancewan bamu da hali, za mu ɗaga zuwa wani lokaci.
A'a, ba za a ɗaga ba. Yaushe ne ake so a yi shagalin? Kuma nawa zai ci?
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya
Zan ɗau nauyin wannan shagalin. Mr. Chairman, kai ne shugaban wannan gida?
Ni ne shugaba. Amma sorry da Allah, kai waye da Allah, muna so mu san ka.
Ciyaman, yayana ne, gidanmu ɗaya da shi.
Sunana Isa Suleiman.
A jama'a, mu tafa ma Isa Suleiman. A Malam Isa ya ɗauki alkawarin wannan bikin shagali na 'yar uwarmu Rahina. Amma waƙa daga baki mai ita ya fi daɗi, za mu ji daga gare shi.
Ni ai ba wani magana, Chairman. Kawai ku je ku bani duk wani bayanin abin da kuke buƙata, in ba ku kuɗi, ku je ku aiwatar da abin da
Masha Allah. Yanzu za mu kafa kwamiti wanda za su fara tsara duk wani abubuwa da za a aiwatar a wannan biki na 'yar uwarmu. Da zarar an kammala komai, insha Allahu Rahina za ta sanar da.
A kada ku manta, tun daga kan ruwan sha, Abinci, transport da zai kwashi kowane artist. Ku sanar da ni, duk zan ɗauki nauyin komai.
A kowa ya nutsu. Hakika Malam Isa, ka share mana hawaye, kuma wannan shi ke nuna kai masoyinmu ne. Babu abin da za mu iya ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. A ba tare da ɓata lokaci ba, za mu buƙaci Rahina ta tashi don nuna murna na abin alkhairi da kai mana.
To, da farko dai zan miƙa godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Yau dai farin ciki a gare ni ba zai taɓa misaltuwa ba, don tun da nake ba a taɓa yi min gata irin na yau. A gaskiya an nuna min so da ƙauna, ba Isa kaɗai ba, har da kuma ga baki ɗaya. Ina kuma miƙa godiyata ga ciyaman ɗina da kuma dahir ɗina daga yau, Isa Sulaiman.
To masha Allah, ni ma ina godiya sosai. Allah ya ƙara ɗaga wannan ƙungiya taku ya kuma ƙara ɗaukaka. Na ji daɗin kasancewa tare da ku a yau.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi kamu, wani ya casa, wata ta yi damu, wata ta ƙosa, haka shi ne.
Yayana na kaina, ako da yau ka bani mamaki. Ya aka ka biyo ni nan ban sani?
Rahina kenan. Kada ki manta fa, Hausawa sun ce mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa.
Haka ne. Amma ni abin da yake bani tsoro shine yanda ka je a cikin 'yan wasan mu ka yi alkawarin cewa za ka ɗauki nauyin wannan shagalin.
Wannan ne kawai ɗaga miki hankali?
Ako dole hankali na zai tashi.
Gidan duniya.
Da ni da kai fa baki ɗin mu a gidan haya muke. Sannan na san ka ka sani. Kullum faɗi tashi muke yi muna fafutukan neman abin da za mu kai a bakin salati. Ka ga dole hankali na ya tashi kai alkawarin maƙudan kuɗi kuma a cikin jama'a.
Rahina kenan. Wato ganin kice kike marogo ko? Har nawa ne shagalin bikin naki zai ci? Dudu fa ba zai ci abin da ya fi 300,000 ba fa.
300,000 kuma? A'a, 200 ma ta ishe mu mu yi duk wani abin da za mu yi, saboda ba gayyato wani za mu daga waje ba.
Ba wani za a gaita, that means hannu kenan fa.
A'a, ban da kai, akai special invitation za a kawo ma.
Ya dai Rahina? Na ga kin shiru.
Yanzu ina za ka samu wannan kuɗin?
Shi kike tunani?
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Samu account ɗinki.
Gashi duk da dai 'yan kwamitin ba su gama har haɗa abubuwan da za su yi ba, balle mu san ko nawa abin zai ci.
Maganan kwamiti wannan ki share batu. Duba kin samu alert?
Miliyan 1, Isa?
Dan Allah dakata Rahina, kar ki tara min jama'a mana. Hannu ne miliyan 1. Koma ciki ya kamata ki yanzu nan ku cire abin da za ku cire, ragowar ki je ki wani uzurin naki da shi.
To amma ina ka samu miliyan 1?
Kar ki damu, idan kin zo gida ma yi wannan bayanin. Yanzu koma ciki ku je ku yi arrangement da ya kamata ku yi. Na bar ki lafiya.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya
Ya wuce ko? Ai ki zo mu wuce. Aikin banza.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya an dace. In an maka laifi ya zamo kamance. Wani ya samo, wani ya sace. In zance da rubutu baiwa ce.
Daddy?
An gayyace ka PTA ɗin makarantar mu baka je ba.
Haka ne, wallahi na manta ne. Amma in Allah ya da next time ɗana zan je ko?
Kana yawan cewa next time amma baka zuwa.
Haka ne.
Daddy, kai ne daddyn mu?
A Hafsa, ni ne daddyn kuma na.
To amma ba ma ganin ka a gidanmu sai dai mu ga mu.
Allah miki albarka.
Ba ka kai mu ma shan askirim. Daddyn Salim kullum sai ya ɗauke mu mun je mun sha askirim.
Ba damuwa, za a riƙa kai ku sha ice cream ko?
A'a, koma ka zauna ka ba su amsoshin tambayoyinsu. Ai ba zai yiwu ba. Ka zauna. ‘Ya'yanka ne fa, saboda ba sa ganin ka yanzu suka tare ka suke maka cap da tambayoyi. Baka ji kunya ba? Satinka nawa da barin gidan nan? Kwana nawa? Wani lokaci kai sati ɗaya, sati biyu.
To yanzu ba kya ganin mutanen constituency mu ne suke kira na za mu yi meeting?
Constituency?
Ga su suna kira na?
Kana da wani constituency ne da ya wuce mu? Ai baka da wani constituency da ya fi mu. Ga mu nan babban constituency. Sati ɗaya da barin gidan nan. Yau fa ka dawo. Yau amma ka ce mu wai zaka fita wai constituency suna neman ka, ga mu nan babban constituency, to ba inda zaka. Su ma su haƙura, ina da buƙatar mijina. Yawwa.
Kin ga ba ni da amsan wannan tambayar nasu. Ki ba ni waje mu wuce mana.
A to ina zaka je? Akwai wata constituency ne da tafi mu? Ai mu ga mu nan, mu ɗin nan mu ne constituency ka.
Ya salam.
Komawa za ka yi ka zauna ka ba su haƙuri, ni ma yau ɗin nan ina da buƙatar mijina, ba inda za ka je.
Gidan duniya.
Baka ji kunya ba? ‘Ya'yanka suna tambayan ka ko kai ne mahaifinsu?
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya samu, wani ya.
Hello.
Hello yaya.
Ya kike, Hajiya?
Da matsala fa yaya.
Mece ce matsalar?
Umma ce ba ta jin daɗi.
Amma ba shekaran jiya na tura muku 100,000 ba? Da na ce a kai mama asibiti. Ba a kai ta asibiti ba ne?
Yaya, ba magana asibiti ba ne. Kai take son gani.
It's okay, to na ji. Gaya mata in na samu sarari don akwai ɗan abubuwan da nake ne. In na samu sarari ina nan zuwa.
Ta ce na faɗa maka in dai har baka zo ba sai dai ka zo ka tadda gawanta.
To na ji, na ji, na ji. Insha Allah gobe ina kan hanya, ina tafi.
Yauwa yaya. Maganar wayan da kai ma alƙawari. Da Allah in za ka zo kar ka manta ka taho min da shi. iPhone 13 Pro ɗin.
Ba zan manta ba.
To.
Hello, Madam Grace. Ina jin ki, magana. Gaskiya zuwa na gobe ba zai yi ba, saboda akwai wani uzuri a gabana. Sai dai mu bari ko gata, don jibin na ma ba zai ba. Eh, gida za ni. Amma dai na dawo zan neme ki. Ka ji min mata fa kina min magana rikici. Wa ke tsoron rikici? Ya daɗe bai tashi ba.
Gaskiya wato Muntari, ni kaina ya kulle, na kasa fahimtar abin da ake ciki.
To Alhaji, yanzu kwana nawa ya ba da?
30 fa ya ba da.
30?
Kuma yanzu hamma na ci 10 a ciki.
Saura kwana 20 kenan.
Ni dai yanzu ina aka dosa?
To Alhaji, ya fa ce sai ka rabu da Dija.
Me?
Sai ka rabu da Dija.
Kamar yadda shi ma Muntari ya faɗa haka yanzu maganar ta koma?
Ai Alhaji, mafitar kenan kawai.
Ka gane ne, wannan maganar gaskiya bata zauna ba. Ni dai ba zan iya rabuwa da ita ba.
To ai Alhaji, idan baka rabu da Dija ba, wulakancin da ka gani a baya, to.
Na gaba ya linka shi wallahi. Ka san taurari fa ba sa ƙarya.
To wai ni da na sa ku aiki, ku yi aiki ku juya mun kwakwalwarta ta koma ba ta ganin kowa sai Bala, ba ta tunanin komai sai Bala, ba ta san kowa ba sai Bala, ta juya duk inda nike ta nemo ni, shine kuka je kuka yi haba haba.
To ai Alhaji, a cikin wannan aikin da ka bamu muka binciko wannan. Sai kuma na biyu Alhaji, za ka je wurin Honorable Muktar, za ka gaya mishi za ka yi tafiya. Abinda nake so da kai, ina so ka caje shi ko da miliyan 10 ne.
Malam Isaka, ina tabbatar maka ko da na je na gaya ma Muntari cewa na yarda zan bar gari, abin da zan samu bai fi miliyan 1 ba.
Na sani, amma abin da nake so da kai, kai dai ka san mafita. Domin samun kuɗin yana da matuƙar muhimmanci a gare mu.
To, na ji labarin naka ya ɗan fara kawo abin da ake so a ji. Amma za a yi hakan, zan je in
Yauwa Alhaji. Ki kuma Alhaji, ga wannan.
To.
Komai da komai yana ciki. Komai yana ciki Alhaji. Dalolin suna ƙasa. Na saka naira ne a sama. Karka damu Alhaji, ai na yarda da wannan wurin.
A'a, akwai 'ya'yan ubale, na san su sarai.
Karka damu Alhaji, kafin in zo na riga na yi monitoring wurin, insha Allah ba wata matsala.
Ok, bari in haka.
Dalolin suna ƙasa.
Eh.
Akwai takardu na gida.
To.
Eh. Flat biyu ne.
Na gane.
Eh, in ka duba za ga komai a ƙasa.
Gidan duniya. Gidan duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Isiyaku Daza, babban jakada na kamfanin First Rufi da ke jigila na maniyyata daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki da ma sauran jigila na zuwa ƙasashen ƙetare.
Sunana Zainab Ahmad Isa. A yau na zo muku da babban albishir na hanyar da za ku sauke farali tare da ziyartar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kamfanin First Rufi shi ne ɗaya tilo ƙwallon ƙwal da ba shi da tsara a ɓangaren jigila zuwa ƙasashen ƙetare, musamman ƙasa mai tsarki.
Kamfanin First Rufi
ya yi muku tanaje-tanaje na inganta walwalarku a duk sanda kuka yi rijista a ƙarƙashinsa.
Ku sani, duk wanda ya samu daman biyan umra ko haji a ƙarƙashin kamfanin First Rufi yana da riban samun masauki kusa da harami.
Tashi da wuri da kuma dawowa ba tare da ɓata lokaci ba.
Sannan kamfanin First Rufi ya tanadar muku da motoci da za a yi jigilar ku zuwa wuraren ziyara a Makka da Madina.
Duk wanda kuma ya biya kuɗinsa a kamfanin First Rufi na zuwa aikin hajji ko umara yana da ribar samun damar jagorancin fitattun malamai na addinin Musulunci domin samun ingancin ibada.
Ku sani, kamfanin First Rufi na bawa alhazai guzurin kwatankwacin yadda gwamnati ke bayarwa.
Kamfanin First Rufi na daban ne, kuma duk wanda ya hurɗa da su ba za ya taɓa yin nadama ba. First Rufi, alfaharin Alhaji da kuma hajiya.
Ina mazauna birnin tarayya Abuja ko kuma masu aniyar son su zauna a garin Abuja? Zance ya ƙare, ko kuma in ce kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Inganci.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne Hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Wani ya tafi ƙwarya. Gidan dace. In an maka laifi ya zama kamance. Wani ya samo, wani ya sace.
Rahina, mai ɗakin nan fa yayi sammako fa.
A yau na ga ikon Allah. Kina matar aure kina sa ido a abin da bai shafe ki ba. Tsaban sa ido da har kin san yayi asubanci ya fito. Irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki.
Ke akwai wanda ya kai ki munafunci? Duk gidan nan ba wanda ya kai ki munafunci da gulma. Ke da har littafi kike da shi kike rubuta sirrin mutanen gida?
Kin ga idan baki fita sabgata ba, idan baki daina mun shishige a al'amurana ba, wallahi yanda ake face majina haka zan fato ki a cikin gidan nan.
Wa ku dan Allah menene yasa kuke ganin hanjin junanku ne? Me yasa kuke abubuwa sai ka ce annabi da kafiri? Shikenan, to dama sabon fim ɗina da ya fito na zo nuna muku tunda ba kwa so kuma.
Ah, tsaya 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 mai dota, tsaya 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 mana.
Da gaske?
Tsaya mana, tsaya mana mai dota tawa. Kai kai kai, kin ga yadda kika yi kyau a fim ɗin nan?
Allah.
Ai ke ce ma a ciki.
Mu gani?
Kai kai, masha Allah. Ba dai fim ɗin da kuka je birnin Kebbi yi ba ne?
Shine, kuma baki sani ba, an shirya wani ɗan ƙwarya ƙwaryan biki domin karrama ni a gurin. Ina gayyatan ku kwanku da kurkutan ku kuma ku yi wanka tsaf.
Ai kin san dole in maki diran mikiya a wajen.
ku zo ku fitar da ni kunya.
Kin ga tura mun fim ɗin nan.
Ni dai kin san Ki tsaya mai magana tukuna, ni malam ba zai bani ma in je ba wallahi. Amma da zan so ai in je in ga wannan abu haka.
Kin ga da Allah rabu da wannan shashashan, tura mun fim ɗin nan. Shaka tafin.
Ga ki shaka tafi.
Kin ga in baki ɓace mun a nan ba, wannan ɗarawadan idan ba sai na fato ki kamar yadda ake fata majina ba, da ke da wada bambancin ku kaɗan ne.
Na tura miki, na tura miki.
Sha sha sha.
Ga ki sha sha sha.
Bugun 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 kamar wata aladiya.
Lokacin ki Magulmaciya kawai. Manahika.
Tura mun fim dan Allah, rabu da wannan.
Ga sa ido ga gulma.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Hi. Oh my. Ka sani? Kuna ji na? Inda nake so. Ya kamata mu tattara hankalinmu yanzu waje ɗaya. Mu haɗa kai sosai. Wato cases da suke hannunmu, especially irin cases wanda suke high abin nan. Ka gane? Ya kamata duk da cewa kaga ɓangaren Honorable Muktar, ka gane? Kamar shi wannan ya yi amfani da can sama ACP, ka gane? An zo an yi abin da za a yi, ka gane? Ɓangaren Isa ya yi amfani da area command, shi ma an yi abin da za a yi, ka gane? Haka ɓangaren su wayannan su Alhaji Bala da waye, DPO ya ce a bari.
Sa.
Ka gane? So ba fa za mu bari ba, because mu mutane ne kuma muna wahala sosai, kuma bai kamata a ce mun tashi a haka ba.
Gaskiya.
Ba mu samu komai da za mu zama proud police officers ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Sa, bai kamata gaskiya mu ba su suna cin karensu ba babbaka ba.
That's what I'm talking about.
Ai ranka daɗe, inda babban matsalan yake, sun ka yi amfani da kuɗi ne sun ka kashe case ɗin gafa.
A'a, to tsaya mana. Shi amfani da kuɗi, ai ba duk police ake amfani da kuɗi ba.
Tabbas.
A gane? Most of the police officers ba za ka yi musu barazana da kuɗi ba.
Exactly, sir.
Akwai constitution, akwai rantsuwa, akwai abin da suka yi na protecting ɗin ƙasa da mutane da dukiyoyinsu. Kuma mun riga mun yi wannan, So ba wai kowane police ne ake ganin wai ko kaza ba. Ko a gidan kaya ko wani ya fi wani kirki ai.
Yes, sir.
To ba wai a mutane bare mutane millions of people. So abin da nake magana a nan, kuɗi ba zai musu aiki ba a nan.
Yes.
Kuma sai mun ga ƙarshen su.
Kwarai.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne, sir.
Ina agency 32?
Okay. Sir, jiya da daddare mun yi waya da ita. Take faɗa min cewa da dukkanin alamu Alhaji ya bar gidansa na cikin gari. Ya koma can jeji, gidansa na tsamiya.
Ai zai fi mana daɗin ma abin da za mu yi.
Tabbas.
Ai bai ɓuya ba, duk inda ya je ba zai zille mana ba.
Kwarai kuwa.
Ka fahimce ni?
Haka ne.
Kuma za mu yi ku ƙara dagewa a wannan ɓangaren.
Okay, sir.
Mu ga abin da za mu yi. Ka gane?
Yes, sir.
Sannan Isa, ku keeping tracking Isa. Isa, tunda an kusa kaiwa inda ya kamata a kai.
Ai ranka da mun yi losing track nashi fa. Mun yi losing track nashi.
Isa.
Na rice da Allah mun yi tracking nashi.
To.
Why? To, amma dai duk da haka ya kamata ku yi ƙoƙari ku nemo, you are police officer. Ah, Kai wai kai kan nan naka duk burkutu ne kai.
Yes, sir.
Ai na daɗe ban sha ba, ranka daɗe. No, sir. Ai na daɗe ban sha ba. Kai dai bani da digago.
Use your brain.
No problem, sir.
As a police officer, Nigerian police officer, ya kamata a ce kafi police in America zama intelligent.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Because naturally you are intelligent.
Kwarai kuwa.
Yes, sir.
Yawwa, shine magana.
Thank you, sir.
Ah, Sakare.
Thank you, sir.
So you are now dismissed.
Okay, sir.
You are not dismissed.
Okay, sir.
Ah, go.
Okay, sir.
Kai zo ka ji. Zo ka ji. Ah, yege. Kaga yege a make yake har yanzu.
Wallahi.
Billahi lazi kaga dan iska ka ƙarshen ta ya je mami market.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Cabɗija. Ashe dai ina da masoya ban sani ba. Isa of all people? Gaskiya ya bani mamaki. Kuma dai sai na ji. Wai me ke faruwa ne? Ko dai ni ma na kamu da san shi ne? Cabɗija. Haka kawai na ji ina sha'awarsa. O ni Rahina ɗiyar Salamatu. Ina ni ina wani soyayya yanzu. Cap. Soyayya ce fa ta sa na shiga wani irin mugun halin ƙaƙa-ni-ƙayi. Kai, ina ya kamata in ba a hankali. Kawai ce mishi zan yi ni yanzu bani da lokacin soyayya.
Gidan duniya.
Amma yana so na? Waye? Ina a a a a a a.
Mu ai ba sai an mana iso ba.
Yanzu ke waye nuna miki ɗaki na har kika shigo min kai tsaye haka?
Shegiya, duk ɓoye-ɓoyenki ba gashi na gano inda kike ba. Jiya aka sake fim naki. Na gani na ga kin fito a matsayin jaruma. Ina ganin na ce ƙawata ce jaruma nan. Aka ce ai ana ganin ki a gidan Dija.
Wata kan dai kice min gaskiya ne da ake faɗan su 'yan fim ba su da sirri.
To ya na ji ana maganan shirya gagarumin biki.
Yawwa, dama ni kaina ina neman ki. Yanzu dai tashi zaki yi mu je ki raka ni gidan wasa.
Shegiya, na rasa abin da yasa kike gudu na.
Ba za ki gane ba ne.
Shi kuma wannan gayan fa?
DJMB? Ina ruwanki da shi?
A'a, ganin na miki wani irin kallo ne miki wanda namiji ke kishin budurwarsa.
To kwantar da hankalinki. Babu komai a tsakanina da shi. Shi ɗin da kika gani abokin aiki na ne. Bayan haka ba komai. Hanya nya nya nya. Tashi mu tafi.
Gidan duniya. Gidan duniya. Gidan duniya.
Halira, lafiya? Yi magana da ni mana, ina inna take? Kinga, me ke faruwa? Halira, ki bar kuka, kuka ba shi ba ne solution. Me ke faruwa, ina inna? Da ke nake magana kina sharban kuka, me ke faruwa?
Mu jiya da muka kira ka ba mu ganta ba.
Ban gane ba.
Mu da muka kira ka jiya ba mu gane kanta ba, ta firgice kamar mai iska. Wai ta yi mafarki ta ganka da ɗauri kamar za a kashe ka. A rana sai ta fita ya fi so 10.
Kinga, daina kuka. Amma abin da nake so in sani, tun yau ta fara wannan ɗabi'an?
Ya kusa sati, amma na jiya abin ya tsananta. Tunda ta fita bata dawo ba tun jiya. Sai da ya yi Jafar ya je ya nemo ta misalin 12n dare.
Yanzu ina Jafar ɗin shi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, kana lafiya? Na gajiya. Ina Inna take?
Wallahi yaya, tun da na fita tun da safe har yanzu ban ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kinga, dan Allah duka ku kwantar da hankalinku. Wannan matsala ce kuma ba matsala ba, tunda na riga na zo. In Allah da inna za ta bayyana, kin ji? Stop crying. Kin ji ko? Ku jira ni ina zuwa.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya. Wani ya samu, wani ya nausa, wani ya yi.
Me kake so? Kuma wa ya aiko ka?
Babu ruwanka da wanda ya aiko ni. Na zo na ƙarasa aikin da Yakson bai ƙarasa ba ne.
Gidan duniya, gidan duniya, gidan duniya.
Basar. Walwalarku tare da jin daɗinku shine muradinmu a kamfanin Nimax.
Yau na zo muku da labari ne mai daɗin ji a kunnaye. Ba komai ba ne face labarin katafaren kamfanin Ingel da ke garin Suleja a jihar Naija. A wannan kamfani akwai restaurant, wurin saida abinci fanni daban-daban. Ga tsafta, ga daɗi, sannan an ƙara inganta al'amuran tafiyar da kamfanin. Daɗin daɗawa ga ice cream, shawarma, burger, cake. Akwai wuri da aka tanadar, wato VIP, na masoya, abokanai don hutawa. A Ingel Restaurant akwai gurin masa, shayi, har da farfesun kaza. Biyan buƙatan ku shi ne burinmu a Ingel Restaurant.
Na mu tsara yadda za a tafiyar da harka na tallafa ma mata a gidajensu, a wurin sana'a da makaranta da kuma ayyuka gabaki ɗaya. Idan ka ba mace ₦1,000, ₦999 zai shiga gida.
Mata aka ce su ne ginshiƙin al'umma, kuma duk inda ka tallafa ma mace ɗaya, ka tallafa ma al'umma ne.
Tabbas, jihar Niger ta hau kan siratsin tserewa.
Domin kuwa a kaf Najeriya, a jihar Niger kawai ake da mata mataimaka a ƙananan hukumomi.
Bugu da ƙari da zuwan gwamna Bago.
Ya fara karin kumallo ne da baiwa mata sama da 300 mukami.
Wannan na nuni da cewa gwamna Bago mai kishin mata ne.
A madadin matan Najeriya, da wannan daga yau.
Bago, mun naɗa ka garkuwan mata kuma muna godiya. Wannan saƙo ne daga Ramalan Umar Babangida, Ciroman Zungeru.